A masu kallon mu, barkanmu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci. A halin yanzu muna tare da Honorable Black Jijji Wunuka, wanda yana ɗaya daga cikin matasa wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ba mukamai a cikin gwamnatinsa, wanda shi yana daga cikin manya-manyan mataimaka na musamman ga gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Honorable, ga ka ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so mu san me kake tafe da shi ya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kawo ni a gidan wannan TV na Mai Biredi TV. Na zo ne kacokan domin in yi isar da saƙonni zuwa ga al'ummar jihar Zamfara. Saƙona na farko ga al'ummar jihar Zamfara shine godiya ta musamman a gare su bisa irin karamci da halacci da mutuntawa da suka yi mana, suka yi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, a zaɓen da ya gabata na ɗan takarar shugaban ƙasarmu da kuma 'yan majalisunmu na tarayya da kuma 'yan majalisun dattawa, wato sanatoci. Alhaƙiƙanin gaskiya, ba mu san taya za mu bayyana farin cikinmu ba da godiyarmu ga al'ummar jihar Zamfara bisa irin yadda suka fito suka yi zaɓe, wanda alhamdulillahi wannan zaɓe nasu ya ba mu nasara ƙwarai da gaske. Kamar da aka sani, a nan arewa maso yamma jihohi biyu ne waɗanda suka yi ruwan ƙuri'u ga ɗan takararmu na shugaban ƙasa, Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda yake jihar Zamfara na daga cikin waɗannan jihohi da ya samu ƙuri'u mafi yawa waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da wannan nasara tashi. Wannan na da nasaba da irin yadda mai daraja gwamnan jihar Zamfara yake da kyakkyawar alaƙa da al'ummar jihar Zamfara, da irin yadda yake mutunta su, sun kaga ya dace su ma su fito domin su mutunta shi, su karrama shi, su ba da wa'annan ƙuri'u nasu ga ɗan takararmu na shugaban ƙasa. Alhamdulillahi, mun yi nasara. Yau ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, wanda rantsuwa kawai yake jira. Sannan in ka ɗauka ɓangaren sanatocinmu da 'yan majalisunmu na tarayya, alhamdulillahi, dukkanin jam'iyyar mu ta APC a jihar Zamfara ita ce ta yi nasara. Wannan yana daga cikin irin shugabanci da jagoranci da kyakkyawar alaƙa da jam'iyyar mu take da shi ga al'ummar jihar Zamfara. Al'ummar jihar Zamfara, ba mu da abin da za mu saka muku da shi sai dai godiya da kuma faɗar muku cewa in Allah ya yarda, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tun a yanzu mun fara gani alfanu na zaɓensa. Alhamdulillahi, yana da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, yana da kusanci, akwai ƙauna tsakanin shi da Asiwaju, wanda idan ba ku mance ba, ranar da aka bayyana shi a matsayin shugaban ƙasa, ya je ya yi jawabi na godiya ga al'ummar Najeriya, wanda daga cikin jawabin shi jihar Zamfara na daga cikin jiha wadda ya fara kawowa a gaban shi, ya kira tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Abdulaziz Yari, zaɓaɓɓen sanatan Zamfara ta Yamma, ya kawo mai daraja gwamnan jihar Zamfara, ya kawo Sanata Kabiru Garba Marafa, bisa jajircewar su da suka yi a wannan jiha. Ya yi ma al'ummar jihar Zamfara godiya, kuma ya sha alwashin jihar Zamfara na daga cikin jihohin da za su samu morewa da kuma samun dukkanin abin da ake buƙata na shugabanci, musamman sha'anin tsaro. Ya tabbatar mana da zai ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske don ganin cewa wannan matsala ta kau. To, muna godiya ƙwarai da gaske ga al'ummar jihar Zamfara.
Honorable, ganin cewa yanzu ƙasa ga a mako ɗaya da saura a shiga babban zaɓe na gwamna, ko in ce na gwamnoni da 'yan majalisunmu na jiha, a kusan in ce a jihar Zamfara manyan jam'iyyu biyu ake jin ɗuriyarsu, daga APC wadda ita gwamna yake cikinta, sai kuma PDP wadda Dr. Dauda Lawal Dare yake majagoranci. Wasu na ganin cewa a Dauda Lawal Dare babban ƙalubale ne ga shi Honorable Muhammad Bello Muhammad Matawallen Maradun. A matsayinka na matashi kuma wanda kake ganin abubuwa da suke gudana a jihar Zamfara, kuma kana daga cikin wa'anda ake dama da su kuma ana sha da su a cikin wannan gwamnati, ya kake ganin Dauda Lawal Dare ƙalubale ne zuwa gare ku?
Wato in ka ce a jihar Zamfara, alhamdulillah, da ka ce jihar Zamfara, ka san jiha ce ta jam'iyyar APC. Kuma idan ana maganar siyasa, na taɓa fira a wani gidan TV na faɗi, ni idan ana maganar siyasa da 'yan siyasa, A jihar Zamfara ban taɓa kawo Dauda Lawal Dare ba, domin sani na a shekarar 2018 ya fara siyasa. So Dauda a gidan siyasa ɗani zan kira shi ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, ko in ce ga jagororin jihar Zamfara. Don haka a iya sani na, shi dai ɗa ba zai taɓa albarka ba ba tare da ya ji ya yi biyayya ga iyayen shi ba don samun nasara ga ko menene yake nema. So ban taɓa kallon Dauda a matsayin ƙalubale ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara ba, domin in ka lura da yadda salon jagorancin gwamnan Bello Matawalle yake, jagoranci ne na al'umma an ka sa gaba, musamman mu matasa. Yau ka dubi ire-iren mu mutum dubu nawa a cikin gwamnatin Bello Matawalle, ba su kirkuwa, ba su da adadi. Suna na an ba su gurabu daban-daban, suna damawa, suna taimakon kansu da 'yan uwansu da al'umma daban-daban. So gwamna Bello Matawalle yana kallon shi kullum a matsayin wanda ya yi shekaru 8 ya gama cikin aminci, kamar yadda ya wa'annan shekaru 4. Gashi muna tunkarar zaɓe, jibi za a hito a yi zaɓe. So Dauda Lawal Dare, in ka kula ma a yanzu a wannan gaba da muke, ko jiya Injiniya Ibrahim Shehu Bakauye ya baro jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar APC, wanda ya yi kira ga magoya baya ne da su hito su zaɓi mai daraja gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun. Daga cikin kiran da ya har naira miliyan 10 ya saka, ya ce duk ƙaramar hukumar mulkin da ta kawo ruwan ƙuri'u mahi yawa ga mai daraja gwamna, su wannan ƙaramar hukuma za a bata naira miliyan 10. So haga abu ne wanda a ci yau ga 'yan jam'iyyar PDP ma suna hangen ai ya kamata su dawo su goyi bayan gaskiya. To ina ga mu 'yan jam'iyyar APC? So jihar Zamfara jiha ce ta APC, kuma Dauda Lawal Dare, kamar da ka sani, ni ina da sirri, sirri ne nake da shi. Wallahi ku waɗanda a cikin jam'iyyar PDP yanzu haka, waɗanda suna can a matsayin PDP, suna nan suna iya ƙoƙarin su sai sun tabbatar da cewa Dauda Lawal Dare ya faɗi zaɓe, ya yi ba wai gwamna ba, a yanzu kansila. Ban taɓa kallon Dauda ya zama ba a jihar Zamfara. Abinda dai nake kira gare shi, ya shigo dama cikin tsari, so kuma ya ga yadda tsari yake, so ya ci gaba da kasancewa cikin tsari. In yana da rabon yayi wani abu a jihar Zamfara na jagoranci, zai yi. Amma dai yanzu jihar Zamfara lokaci ne na mai daraja gwamna Bello Matawalle. Mun ga irin ayyukan da ya yi, kuma mun san waɗanda suke kan layi ana nan ana yi. Yanzu ka dubi irin hilin jirgi da ake yi, wanda an yi kusan kashi 50. So muna fata in Allah da mai daraja gwamna a ce yau gashi shine abu na farko da zai fara buɗewa a jihar Zamfara. In an kai wannan abu, matasa za su ƙara samun ayyukan yi, za a ƙara samar da ababen shiga a cikin jihar Zamfara, kasuwanci zai bunƙasa, akwai asibitota manya da ake ta yi. So ina tabbatar da al'ummar jihar Zamfara, kamar da suka sani, musamman mata, mata suke zaɓe, na yarda da yadda suke zuba ƙuri'u. So kowa ya san irin yadda mai daraja gwamna ya ba da tallafi ga mata, sannan ya ba da kuma jagoranci ga mata. Yanzu babu mazaɓa da zaka te ko kuma ADC a jihar Zamfara wadda babu wakiliya mace a cikin gwamnati, babu ta. Kaga ya yi adalci, yana son gwamnatin shi kowa ya shigo a dama da shi. So al'ummar jihar Zamfara su fito, don haka maza da mata su fito su goya mai daraja gwamna baya domin ya ga ya samu nasara. Amma Dauda ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba zai kai labari ba, an ƙare da matsala ce.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.